إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 4 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447 daidai, wanda ya da 28 ga watan 6 shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 1016 daidai cikin janagen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wanda littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa, da fatan Allah da nufi. Allah jikan malam, Allah ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Muna cikin kitabu Manaqibil Ansar, babun da ke bayani wato littafi matattara bayani ke bayani game da darajoji na Ansarawa. To sai muka zo babu mab'athin Nabi sallallahu alaihi wasallam, babun da ke bayanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi, kuma abubuwan suka faru sanda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makon da ya gabata mun kwana bayani game da inshiqaqul qamar, tsagewar wata da ya faru a zamanin manzon Allah, kamar da muka cewa kafirai sun nemi su kore manzon Allah da abubuwa da yawa, amma bai kurun masu ba. Daga cikin take-taken na su kure shi ka ce sai sun ga wata ya bantare gida biyu, sun gani da idan sanda su musulunta. Watan kuma zo ya bantare gida biyun, suka gani, suka ce to wannan dai sihiri ne aka yi muku, amma a bari sauran mutane su zo su ji in sun gani su ma, tunda ba zai iya sihirin da zai tsafa duk mutanen duniya ba. Aka zo kuma aka tabbatar, suka ce to kuma duk da haka bai sa sun musulunta ba. Wani gano ce mutumin da ba shirya ke so ba, duk yanda kai da shi ba zai iya shirya ba. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Wanda Allah bai azurta da shirya ba, ba wata shirya, ba wanda zai shirya da shi. Man yahdillahu wa huwal muhtadi, duk wanda Allah shirya shine shiryayye. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida, wanda ya bata baka saka samu wani majibincin lamarinsa da zai shirye da shi ba, wanda Allah zai bata ka shirye da shi. Allah zai samu dace. To yau za mu tashi daga cikin mab'asin nabi, daga cikin sira ta manzon Allah akwai abin da ba a manta da shi ne hijira. Hijira daga Makka zuwa Habasha da aka yi kamar sau biyu, sannan zuwa Madina da sauran abin shafa ka insha Allah ta'ala. Shi ne malam ce babu hijiratil Habasha, babu zai mana bayani game da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama zuwa Habasha. Ba annabin ne hijira zuwa ga Habasha ba. Ita Habasha wata ƙasa ce a yanzu a nan Afirka, ta faɗa a yi wala geographical abubuwa na duniya yanzu ta faɗa yankin mene abu ya ce da shi Habasha a nan Afirka kai ko, wanda sunanta yanzu shine mene? Ethiopia ko? An ce kuma su ne tura mulki suka kasa mallaka su ko? An ce su ba musu mulkin mallaka ba, domin sanda tura suka je ko kakanninmu da aka ci su yaƙi a Najeriya da bindiga aka ci su yaƙi, amma wai ba wai da gaba da gaba ba. A haka ɗin ma sai da bature ɗanɗana ya raba aya zaƙi tukuna, ya mutu sosai ba iyaka. Sai da aka zo da wannan bindiga mai jujjuya wannan haka, mai sunanta?
Wanda ake kunna ta haka, amma sun ga mazaje. Kakannin ba mutanen wasa ba ne, ina fatan fahimta. To amma kai a ce an tadda kakanninmu da su ma da bindigogi na, ai ba za a ci su yaƙi ba, sai da fita haka nan. To ƙwarai da gaske nake gaya maka, wallah ba ragwage ba ne. Ka karanta littafin Mr. Smith wanda ya rubuta Auren Zobe, Auren Zobe, Auren Zobe na Mr. Wane ne Smith haka, wani arne da cikin wanda suka yi gwamnoni a arewar Najeriya nan. Yana rubuta yana faɗin jarumtan mutanen arewa da yadda aka same su da kaza kaza. Amma Ethiopia can da aka same su da bindiga, Bature ya buga su buga sai aka kore su. To Ethiopia ita ce ƙasar Habasha da kake ji. Ina fatan fahimci wannan abun. To manzan Allah ya sa an hijira. Bari mu ga mu kanta muqaddima da Ibn Hajar ya kawo akan maganar hijira din. Malam sai ce ai hijratul muslimina min Makka ila ardil Habasha, ana nufin hijiran musulmi daga garin Makka zuwa ƙasar Habasha. Wa kana wuqu'u dhalika marrataini, hakan kuma ya faru ne sau biyu. Wa dhakar ahlus siyar anna al-ula kana fi shahr Rajabin min sanati 5 min al-mab'ath. Malaman tarihi masana sira irin su Ibn Ishaq, irin su Ibn Sa'd, su Waqidi, su waye da waye gaba ɗaya sun haɗa kan cewa lalle wannan hijirar da aka yi ta farko ta faru a watan Rajab kenan. Da Hausa ana ce watan Rajab mene? Watan azumin tsofaffi ko? Watan azumin tsofaffi in ji Bahaushe. Amma a musulunci ba wani azumi wata mai suna watan azumin tsofaffi. Amma Bahaushe shi a lissafin shi akwai watan azumin tsofaffi. Allah sa kun fahimta. Watan Rajab shine wata na shida kenan ko na bakwai? Na shida. Na shida dai ko? Daga Rajab sai Sha'aban sai Ramadan. Na bakwai kenan ko? Shine wata na bakwai a lissafin musulunci. Min sanata 5 min ba shekara ta biyar daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa anna awwala man hajara minhum 11 rajulan wa arba'a niswa. Cikin barkon wanda suka yi hijirar mutum 11 ne mazaje, sai mata guda huɗu a shekara ta biyar bayan aiko manzon Allah. Wakilo su matan suka, malamai suka ce wamra'atani, matan ba huɗu ba ne, guda biyu ne. Wakilo suka ce kanu 12 rajulan, wasu suka ce mutum 12 ne ba 11 ba. A wa ko 12 rajulan, wakila aka ce ashara, wasu suka ce kuma 10 ne. Duk saɓani na malaman tarihi dai. A taƙaice dai hijirar ta tabbata an yi da adadin mutanen, amma adadin bai kasa da 10 ba. Wa annahum kharaju mashatan ila al-bahari, sun tafi kuma kafa ba abin hawa har zuwa bakin tekun da ta raba yankin jazira da kuma Ethiopia. In ka kalli map din zaka ce akwai ruwa da ya dan raba tsakani haka. Ko yanzu ka je kai gogulin ka ga zaga map din da yankin ƙasar Larabawan, teku ne kawai ƙetara a shige kawai. Sai ce fastajaru safinatan binisfi dinar, suka ɗauki kwa hanyar jirgin ruwa akan za su ba da rabin dinari, rabin dinari. Wa zakar Ibn Ishaq anna sabab fi zalika, Ibn Ishaq mai sira ya ce dalilin da ya sa sahabbai suka yi hijira zuwa Habasha, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce, a qala li ashabi, ya ce wa sahabbansa, lamma ra'al mushrikina yu'dhunahum wa la yastati an yakuffahum anhum, da ya ga mushrikai suna cutar da sahabbansa, shi kuma ba zai iya hana mushrikan nan su cutar da sahabban ba. Sai ce inna bil habashati malikan la yuzlamu indahu ahad, lalle a garin Habasha akwai wani sarki ba a zaluntan kowa a wajen shi, ko kai ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba, ko kana addini shi ko baka addinin shi, ba a zaluntan mutum a wajen. Falau kharajtum ilaihi, da ma ku fita zuwa gare shi, hatta yaj'ala Allahu lakum farajan, har Allah ka muku mafita. Ina fatan fahimta. To wannan shine dalilin abin da yasa aka hijira a wannan lokaci din zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'an fahimta? Kun ga wannan tarihi ne kuka ji haka sabai suke zo da 'yan suna ga masa ɗaya bayan ɗaya.
Da haka yaron sahabi za a gan shi ɗan ƙarami, amma zai baka tarihin komai da komai, har saɓanin cewa mutum 10 kaza ne, mutum nawa ne, mata guda nawa, har da sunayen su ga suna haddacewa. Madadin tatsuniya da ake wa yara, da madadin fim da ake kunna wa yara, da madadin kaza da kaza, da game da ake kunna yara, su salaf kun da suke yi. Ya ko yaro zai tashi da wannan tarihi mai nagarta, malam, ka ce ba za a samu nagarta tare da shi ba? Ya za a yi zama kasalalle matsoraci? Ai ba zai yiwu ba. Ina ma za mu yi ɗabbaka wannan sunna ta magabatanmu. Kuma kaga wannan abin da ke na cewa salaf suna da lokacin 'ya'yansu kenan da matansu, suna ba su koyaye ne lokacinsu, suna tattauna da su. Allah sa kun fahimci wannan abu. To a nan kuma akwai wani gyara da nake so in yi akan wasu abubuwa da ke faruwa yanzu. Wannan magana cewa da annabi ya ce lalle ku je garin Habasha, akwai wani sarki wanda ba a zalunta kowa akan shi. An taɓa gaita ta taro na Interfaith. Ni dai kowa san matsayata ka Interfaith, ko ba haka ba? Kowa ya san hannun riga ne tsakaninmu da su. Eh, kuma muna yaƙar Interfaith, kuma yana ga cin addini ma mu yaƙe ta har mu mutu, muna yaƙar Interfaith. Menene Interfaith? In ka ga dama ka ce gamayyar addinai, in ka ga dama ka ce mene haɗakar addinai, ko kuma ka ce taqarubul adiyan, matso da abubuwa kurkusa ta yadda kowa zai koma baya jin haushin kowa, ba ba abin nan, ba kyara, ba wa'azi, ba inkari. Kai da kowa na san duk kuna ji wani abu ma har mutum ce maka ai ba a san wanda zai dace ba sai an je ga Allah, ko kuma sai a ce sai wani ka jashi maka, to duk ba Allah ake wa ba. Za ka ji manya suna faɗin wani abun fa, abun zai baka mamaki. Ka ji babban mutum da ake cewa babba, da wannan bai cancanci sunan babba ba, ka gan shi yana ce maka to duk da ake ta wannan abu, duk dai ba Allah ake wa ba. Wani ma ce maka ba a san wanda za a dace sai an je lahira. Da kuna taɓa jin wanda ya faɗi irin wannan magana? Kai har sarkin musulmi ya faɗi shigen irin wannan magana shi ma, abun bakin ciki. Ina fata fahimci wannan abun. To wannan shine manufar Interfaith, shine mene? Kai musulmi ka sassauto daga aqidar alwala wal bara'u, cewa hannu riga wa ba da bainana wa bainakum al adawatu wal baghdha hatta tu'minu billahi wahdahu. A cire wannan wajen. Ni ko zan ganda ai wannan aqida ta samu zama inda akwai wannan ayoyi din. Ina fatan fahimta. Eh, suna nan da yawa ayoyi din kamar da muka sha faɗa, muka sha karantawa. To amma in ka je tare Interfaith aka samu rababbun malaman da suke kare ta, suke yaɗa wannan aƙida din. Ya daga cin abin suke kawo shi ne wannan hadisi na hijiran musulmi zuwa ga Habasha. To ai alhamdulillahi, musulmi gashi nan ma da aka ci aka zalunce su a garin Maka wajen Kirista, Kirista ne riƙe su yi masa kaza da kaza, don haka tsakaninmu menene wane ne, bai kamata ana samun kyama ba. Da na je na samu tsohon farfesa yana ba ma da shawara cewa ya kamata ya yi a daina raba, a rufe duk makarantar da ke raba cewa kaza ta addini ce, sai dai a bari a makarantu da a cakuɗa, kuma a hanga haɗa kujera da kujera, a ringa haɗa ƙwallo saboda wai soyayya ta tabbata. Shi kuma Allah ce kar a yi soyayyan nan. Ni a gaba na dama abin da ya kai ni kenan jin gano, in jiwo in gano. Ina fatan fahimta. Yawwa, abin da ya kai ni kenan. Watakila da hoto wanda tun an yaɗa cewa ni ma ga na je Interfaith. Ina fatan fahimta, amma duk na kakkauce ni za a yi hoto din. Kun fahimci abin? Wannan manyan mu nake wannan magana fa. Amma su ko za su yi magana, su kafaran zaga sun iya magana, sun iya kallon kalmominsu da kyau, carefully. Amma mu namu ne suke sakin baki shar kawai gashi nan. Da haka wannan hadisi bai nuna cewa musulmi ya itikadin cewa wanda ba musulmi ba yana akan aƙida ta daidai ne, kafirci ma hanya ce mai ɓullewa. Sam ba haka wannan hadisi ke nufi ba. Ina fatan fahimta. Abinda kawai abinda yake hadisin ke nufi shine an samu wani adili mai kamanta gaskiya cikin waɗansu wanda ba musulmai ba, cikin kiristoci, to ku je ku zauna a wajen. Mai yiwuwa ma Allah ya san da manzon Allah zai musulunta, domin muna kanta babi na gaba, babu mota Najashi za mu karanta babi na gaba. Ina fatan fahimta. Allah ya sanar da shi mene cewa Najashi zai musulunta.
Kuma in za ka gane haka, ai manzo Allah bai taɓa zuwa Habasha ba, babu yan jarida ya aka yi san da wannan sarkin, kuma suka ji suka da shi haka. Kenan yana da wata masaniya ba yadda mutane suke tsammani ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka wannan hadisi kwata-kwata baya nuna cewa mene, a'a wai musulmi su sakwa-sakwa da aƙidar su, su koma suna kallon ko daidai ne, har ma irin ana kallon kamar wani ba ma son zama lafiya. Dan na taɓa irin wannan wa'azin, wani a comment da su malam Jani suka tura irin a Facebook ne ko ina ne, sai na cewa ku malam irin wani abubuwan ba kwa son a zauna lafiya. Na ce ikon Allah, to sai an zauna lafiya. Na ce kaga da ƙiƙi da ƙiƙi na ƙarshe jama'a musulmi a Najeriya, in ban ce maka a duniya gaba ɗaya ba, amma bari ban Najeriya a wajen misali, musulmi tun da yake shi ne ma ke da siffar Najashi, ba kiristan Najeriya ba. Duk inda ake a Najeriya kaga an tada hatsaniya, ana kashe-kashe ko ana ƙone-ƙone, ba musulmi ke wannan abu ba. A kawo mun tarihi inda musulmi suka fara kaf a tarihin Najeriya. Mu fara tun daga kan juye-juyen mulki da aka ringa yi. Wanda ya fara juyin mulki a Najeriya ya kashe manya, so shine waye? Musulmi ne? Ba Aguiyi Ironsi ba ne? Dimka musulmi ne? Wanda suka kashe Sardauna su Tafawa Balewa su Akintola musulmi ne? Oka shi ma musulmi ne? Ina fatan fahimta. To ka dawo da rikita-rikitar da aka yi, yaƙin Biyafara da aka yi, Ojukwu shi ma musulmi ne? To yaushe za ku zo ku manyan mu kuna ɗaukan siffar arna kuna ɗoba mana tamu, kuma kuna ji kuna gani kuna miƙa masu? Yanzu a hoton shine mu musulmi ne ba ma son zama lafiya, su ne masu zaman lafiya kenan, alhalin mu ake zalunta. Ko kun lura da wannan abun? To su manyan ba sa ganin abin da ke faruwa, ko ba su da basira ne? Me ke faruwa ne? Sanda aka yi rikicin Zangon Kataf a nan Najeriya, su suka tsokalo wannan rikicin Zangon Kataf? Da yawan ko ba san wani labarin ba. A wani suka san labarin haka na makaranta ce, wani kawai kama Qur'ani taka yayi ga Qur'ani. Wata yarinya musulma ta ce dan me za haka, aka kama aka bubuge ta, aka kashe, aka kama kashe musulmi a wajen. Abin da ya faru kenan ba. Sannan wasu suka kasa ɗaukan haƙuri a nan suka ce suka mai da martani a nan Zaria da sauran wurare. Da aka zo aka ce ana son shari'a, mu muna son a yi mana shari'a da Qur'ani da hadisi. Mu fa muka ce muna so, ku kiristoci da arna ba ta shafe ku ba. Ka je kai ta kiristancinka, ka gina cocinka, kai haliluyanka, ba ruwanmu da kai, amma kai ma ba ruwanka da mu, ka bari mai namu. Dan Allah akwai adalci ko ba adalci? Amma suka ce san ba zai yiwu ba. Su ne suka ce ba zai yiwu ba. Rana tsaka an fito a Kaduna suka kama bin motocin mutane suna cewa sai dai ka ce no shari'a. Me haɗa kirista da shari'a? No shari'a, no shari'a. A kaman wasa wasa fa sun fara, ashe sun yi shiri kafin a ce azhar ta yi sun fara yanka mutane. An yi wannan abun, aka dawo aka sake wannan. Muna faɗa lillahi summa littarih, dan tarihi ya aje a so a kasa aji me ya faru, saboda yan baya gaba ka ruɗe su da cewa irin wannan maganganun da shugabanmu suke a madadinmu. Haka aka yi wannan abun. Nes kuma suka ƙara fitowa da sunan shari'a suka wannan abun. Ka je ka duba abin da ke faruwa kenan, ka je Jos ka gani duk rikicin da ake a Jos suke ta da shi. Yaushe musulmi ranar Juma'a suna sallah, a je a kawo wata arniya da jasket ta ce sai ta ratsa sahun masu sallah sa wuce. Ka san tsokala ne. Daga kuma cewa ba a yadda ba a kama ta aje gefe, kuma sai sauko da bindiga suna harba mutane. Duk wani shine son zama lafiya din? Mota nawa ce tirela da shanu ta tafi wajajen suka kama suka buge suka kashe masu motar, suka kwashe shanun, ko ma lokacin saboda ɓanna su ƙona motar da shanun, su ƙona motar da albasar, su kakkama kashewa. Kun manta abin da ya faru? Wata mata da 'yanta guda biyar a wani ci aka kama aka yanka su gasa a titi. An taɓa irin wannan abin a arewa inda musulmi suke? An taɓa yi? Illa Ife ba haka aka yi ba, kaɗan saɓani ƙanƙani. Wasu ka ta suka kama bubbuge musulmi, suka kakkashe na kashewa, suka bi masallatai suka ƙona. Duk mun haddace muna nan da wannan abu a tarihince, kuma jaridu suna nan birjik a rubuce da waɗannan abubuwa ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abu.
Irin waɗannan hadith wala haraj. To recent abin da ya faru, ku duba fa, matafiya ne kawai suka ɓace hanya, suka je suka ce ina ne hanya, kawai shi kenan, saboda an ji su da harshe da kamanni na musulmi, aka kama, aka kakkashe, aka ƙona. Wani suka tsira ƙyar, aka je aka samu soji kaɗan samun musu da tsira, amma sauran an kama. Banda sojoji Allah ya kawo su da wuri, kuma an sa wani mutum guda ɗaya da ya ba saja ya je ga sojoji da duka waɗanda za a kashe, an kashe, an ƙona. A dai irin wani wajen aka kashe babban soja na Najeriya gaba ɗaya da a wannan wuraren. Amma ka taɓa jin an yi irin wannan a yankin arewa inda musulmi suke da mene, suke da rinjaye? Ka taɓa jin an yi irin wani abu? To su waye marasa su zaman lafiya kenan? Yadda suke zugo mutane su wani ya zo zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An taɓa jin wani musulmi ya zagi Annabi Isa? To har yau kuma su ne masu zama lafiya? Musulmi ne marasa su zama lafiya? To kan wuce game da wa'ancan mutane da aka kashe, mun sha jin irin wannan. Mun ji abin da gwamna Malam Uba Sani ya faɗa, kaza da kaza, ya maganganu. To Allah ya sa ba maganganu ne na jarida da rediyo da kuma kacin kwakwalwar musulmi ba. Mun ji gwamnan Jos, mun ji mai magana a madadinsa, amma kun san abin mamaki, farkon mai magana a madadin cewa ka wai an saba masa kaza ne, yana kare mutanen shi ne tukuna? Kare mutanen shi. Ita mai magana madadin gwamna da yaransu da madadin gwamna ba magana take tana dan kwaskwarima ta ki ta fito fili, sai aka ce wai rikicin matafiya, kisan da aka wa matafiya, inda kuma ni kirista kwara ɗaya aka samu tuntuɓe musu a ce musulmi na kashe kirista. Me yasa yan jarida suke lalata bayani haka? Me yasa ba za a ce kiristoci sun kama matafiya, musulmi sun kashe ba? Me yasa za a faɗa? Me yasa ba za a faɗa ba? Abin da muke ji an ce za a biya diya, za a waye, mun saba jin wannan abin. Da haka duk abin da gwamna ya faɗa da wanda speaker ya faɗa, Honorable abin nan Abbas ko Tajuddin speaker, da wanda su suka faɗa, duk ba mu da ƙarfin gwiwa kan za a yi wani abu. Me yasa? Saboda an sha faɗa shi ke sha falata ɓangare. To wanda suka kashe janar ɗin soja suka tafi lafiya, suka tsira. To abin da duk wannan tattaunawa take magana shine cewa fa mu fa musulmi ba fa wanda ya fi mu son zama lafiya a duniya. Musulmi ba wanda ya fi mu zama lafiya a duniya. Duk inda musulmi suke to akwai zaman lafiya wanda duk ke wani addini zaka iya zama, zai iya zama a cikin su cikin mutunci, zauna lafiya. Amma waɗanda ba musulmi su ne ke cewa ba a isa ba. Ina fatan fahimta. Duk ka zauna cikin su baka da aminci, in dai kana cikin ɗarɗar. Da haka abin da muke cewa shugabanni in ba za su iya magana gara su shiru aka yi mana, amma zo su an ci mana cin kaca, an mana cin mutunci, zo suna cewa to musulmi mu dai an san mu da son zama lafiya. Ha? Ya ina zauna a ɗaki na, ka zo har ɗaki ka kwalla madi, kuma ana ce mun kaiwa na ka ringa zama lafiya. Saboda Allah fa, ma'ana me waye marasa zama lafiyan kenan? Kai fa da aka zo aka mara har ɗakin ka fa. Shi wancan kuma da ya marin me hukuncin shi? Me yasa ba ce bai sa zama lafiya ba? Ina fatan fahimta. Da haka marasa zaman lafiya an san su, kuma har cewa gaban musulmi ba za su ringa magana a madadin wadda ta dace ba, to ba za a daina ba. Da ɗaukan mataki cewa ba a yadda ba, ba za a daina ba. In ma raba ƙasar za ma raba ko ina duk ta jagalgale ɗin ma kowa ya san yi shi kenan. Ina fatan fahimta. Sannan muna ba lauyoyin mu shawara na musulmi, wayannan abubuwan su shigar da tukara a ci gaba da yi tukuna. Lallai lallai ba zai a ce a bar jinin mutane haka kurin wasu kawai su kama su daddatsa su kashe ba haka kurin, hanya ba tasu ba. Ƙasa ta Najeriya ce, kowa na da ikon shiga inda yake so. Allah shi kyauta. Don haka 'yan interfaith, wannan hadisi ba naku ba ne, hadisi ne na musulmi, kuma yana na cewa neman zaman lafiyar musulmi. Domin can da aka damu musulmi mushrikai, ba a ce a tada rikici a Maka ba, saboda son zaman lafiya suke neman ina ne za a zauna lafiya din. Ashe musulmi ne ke son zama lafiya. Daga wannan hadisi yabo ne ga musulmi.
Ba yabo ne akan, domin shi wancan kiristan da aka ce Najashi, shi ma kun ji mutum ne mumini, ana ga mai ayoyin Qur'ani ya sallama. Da aka mumini ne shi ma, don gaskiya ba zo mai da yi gaskiya kuma ya amsa. Allah samu dace. Maliki ta to wannan shine asalin abin da yasa sahabbai suka hijira zuwa ƙasar Habasha din. Sai maliki cewa fakana awwalu man kharaja, ya zan farkon waɗanda suka fita zuwa hijira din. Minhum Uthman bin Affan, akwai Uthman bin Affan Zunnuraini, wa ma'ahu zawjatuhu, a tare da shi akwai matarsa Ruqayyatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ita ce Ruqayya yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi ita hijira zuwa Habasha. To shi kaga Usman ko wato tsaban ya sauye bauta Allah ne kai shi hijira, amma in ya zauna a Makka ba yadda aka iya da shi. An fahimta? Saboda yana da dangi kabda kabda, ga tarin kuɗin tsiya da aka bayar da aka iya da shi. Amma dai kawai tun da zai zo yana sallah ana surutu ana tsangwama yan wanshi musulmi, shi sa ya hijira. Wa akhraja Yaqub bin Sufyan bi sanadihi mawsulan bi sanadin mawsulin ila Anas qala. Yaqub bin Sufyan ya kawo isnadi hadisi da isnadi mausuli zuwa ga Anas yake cewa abta ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khabarahuma, labarin mutanen ƙasar Habasha, ma'ana sahabbai da suka hijira, yayi jinkiri, manzon Allah bai samu labarin su ba tsawon lokaci. Faqadimat imra'atun faqalat lahu, sai wata mata ta iso garin Makka ta ce da manzon Allah laqad ra'aytuhuma wa qad hamala Uthman imra'atahu ala himari. Ta ce na gansu da Usman da matar shi ya dora ta akan wani jaki, matar shi wato yar manzon Allah. Wa qala ce sahibahum Allah, ta ce muna annabi ya addu'a ce to Allah ya sauke su lafiya. Inna Uthman al-awwalu man hajara bi ahlihi ba'da Lut. Annabi ya ce Usman lalle shine farkon mutumin da ya hijira da iyalansa bayan annabi Lut. Annabi Lut shine fara hijira ya kaure cewa inda yake da inda ya saba saboda Allah, kamar da Allah ke cewa qala Nuhu wa menene inni muhajirun ila rabbi sai hadini, ko cewa Nuhu ya ce shi zai hijira zuwa ga ubangijinsa, yana fatan shiriya a can wajen. To annabi sai ya ce to na biyun shine wane? Shine Usman bin Affan. Wannan kuma falala ce tashi. Qultu, na cewa bi hadha tadhharu nukuta fi tasdir al-Bukhari al-baba bi hadith Uthman. Daga wannan ne zaka gane fa'idar da yasa Imam Bukhari da ya kulla babun hadisin da ya fara kawo a babun shine hadisin Usman. Saboda mene? Saboda annabi ya nassanta shine awwalu man hajar ba'da Lut. Kun fahimta? Ya kawo hadisai da yawa amma sai fara kawo na Usman bin Affan. Malam cewa qarsara da Ibn Ishaq asma'ahum, Ibn Ishaq ya kawo sunayen waɗannan sahabbai da suka yi hijira. Fa amma rijalu, mazaje, fa fahum sune Uthman bin Affan ɗaya kenan, Abdurrahman ibn Auf biyu kenan, wa Zubair bin Awam, wa Abu Hudhaifa ibn Utba, wa Mus'ab bin Umair, wa Abu Salamah bin Abdul Aswad, wa Uthman bin Maz'un, wa Amir bin Rabi'a, wa Sahal bin Bayda, wa Abu Sabira ibn Abi Ruhmin al-Amiri. Wannan duk suna ga cikin waɗanda suka yi hijira. Ina fatan fahimta. Kuma za gansu duk manya ne su ma. Wa yuqalu badalahu Hatib ibn Amr al-Amiri. Wa lokacin malamai suka sanya madadin Abu Sabira su ce ai Hatib ibn Amr al-Amiri ne. Qala ce fa haula il ashara, wa'annan guda 10, awwal man kharaja min al-muslimin ila al-Habasha, su ne farkon suka fita cikin musulmi zuwa garin Habasha. Qala bin Hisham, ibn Hisham ke cewa wa balagani annahu kana alaihim Uthman bin Maz'un. Labarin isa ga cewa gare ni cewa wanda ya zama shugaban tafiya shine Uthman ibn Maz'un. Wa amma niswatu, mata kuwa, fahumna Ruqayyatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sune Ruqayya yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa Sahalatu bintu Sahal, da kuma Sahala yar Sahal, imra'atu Abi Hudhaifa, matar Abu Hudhaifa dan Utuba, wa Ummu Salamata binta Abi Umayya, da Ummu Salama yar Abi Umayya, imra'atu Abi Salama, wa Laila binta Abi Hathma, imra'atu Amir ibn Rabi'a. Wannan su ne mata guda huɗu da aka fara yin hijira da su kenan. Ina fata kun fahimta. Malam sai yake cewa wa wafaqahu al-Waqidi fi sardihinna wa zada ithnaini.
Imam Waqidi ya dace da Ibn Hisham akan kawo sunayen nan, sai dai ya ƙara mutum biyu, ya ce Abdullahi ibn Mas'ud wa Hatib ibn Amr, ma annahu dhakara fi awwali kalami annahum kanu 11 rajulan. Fasawabu ma qala Abu Isa ibn Ishaq annahu ikhtulifa fil hadi ashara hal huwa Abu Sabira aw Hatib. Zance dai haka yake cewa mutum 11 ne, sai dai saɓan da ake kai shine Abu Sabira ne ko Abu Hatib a cikin na 11 ɗin. Jama'a na fatan fahimta. Wannan shine taƙaice ɗan takaitaccen bayanai game da labarin fatawa wa'annan sabai na manzon Allah daga garin Makka zuwa ina, zuwa garin Habasha, zuwa hijira. Saboda mene? Saboda tsira da addinin su da ƙoƙarin zaman lafiya da addinin musulunci ya kawo masu. Na fatan fahimta. Allah samu dace. To mu koma sama, ke cewa wakalat Aisha radiyallahu anha, na Aisha Allah ƙara mata da ta ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uridu dara hijratikum zata nakhlin bayna labatayn. An nuna mun gidan hijirar ku ku musulmi shine wani gari ne zatu nakhlin, ma'abocin dabinai, baina labataini, garin yana tsakanin laba guda biyu. Laba kowace ɗaya shine ƙasa wadda ke ɗauke da duwar watsu baƙaƙe. To Madina tana tsakanin laba sharqiya da laba garbiya. Ita laba ɗin shine ƙasa mai ɗauke da duwar watsu. Wannan hadisi za mu tada shi gaba, Imam Bukhari kawo shi mausulan a babin hijira zuwa garin Madina. Fa hajara man hajara qibala Madina, sai zama wanda suka hijira suka hijira zuwa ɓangaren Madina. Wa raja'a man kana hajara bi arl Habasha, da aka je Madina waɗanda suka yi hijira zuwa garin Habasha suka dawo ilal Madina, zuwa garin Madina. Domin har manzon Allah ya yi hijira zuwa garin Madina, to a can Habasha ɗin akwai mene? Akwai kuma musulmi wanda suka yi hijira. Kamar da mu zo mu ji, ita hijirar ta maimaita kaso biyu ne. An yi hijira ta farko, sabai suka tafi, kamar muka wannan hijira farko ce kenan. Bayan sun yi hijira ɗin, ana nan ana nan, sai labari ya kai masu cewa Makka ta musulunta, sakamakon musulunta sai na Umar da sai na Hamza ibn Abdul Muttalibi. To shikenan sai suka dawo. Sakamakon kuma Sayyidina Umar kuma musulunci ya bayyana, kamar da Abdullahi dan Mas'ud ke faɗa, ba mu gushe cikin izza batun musulunta Sayyidina Umar. Dan Umar da mai wa'azi sai dai ka saci jiki ka ɓoye da wani, ka ce wani eh zan maka wani abu, amma dan Allah alƙawari ba za ka faɗa kowa ba. In ya yarda sannan sai ka ga mai labarin musulunci. Amma shi Umar da ya musulunta zuwa yake dandali dandali, ce jama'a ko zo in ga muku musulunci, ko zo in karanta muku Qur'ani, ga abin da Allah ce kar ku shirka kaza kaza. To dama mutane ba su ji ba ne, kawai an hana mutane motsi ne. Ko nan da nan mutane suka tururuwa zuwa ga addinin musulunci. Da haka labari na zuwa masu suka ɗauka ai gaskiya ne, kawai sai suka mene, sai suka dawo daga ina, Habasha zuwa garin Makka. Suka zo suka tada labari, wani ɓangare gaskiya, wani ɓangare kuskure. Bangaren cewa Hamza da Umar da mutane da yawa sun musunta ya gaskiya ne, amma cewa duka Makka ta musunta kuma ba daidai ba ne. To ana nan kuma sai azabtarwa ya karu, ana ci gaba da yi, shine sai suka ƙarin hijira din zuwa ina, zuwa Habasha. Wannan hijira shine har da aka sa masa shugaba shine Ja'far ibn Abi Talib, shine shugaban wannan tafiya din. To har manzon Allah yayi hijira zuwa Madina, su Ja'far da tawagarsa suna can garin Habasha. Sai ba shi kuma Ja'far har da aka hijira Madina bai koma ba, yana jiran sai manzon Allah ya ce ya koma. Sai a wajen shekara ta 7 ne, ina ba na manta ba, 6 ko 7, a yaƙin Khaibara dai lokacin annabi ya ce dawo, sannan ya ɗebo mutanensa da su Abu Musa al-Ash'ari suka dawo garin Madina din. Jama'a kuna fantan da tarihin yake ko? Allah ƙara masa yarda. Malam sai ya ce wa fi an Abi Musa wa Asma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Game da hijira ɗin nan akwai hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ƙara masa yarda, wanda malam zai kawo hadisin shikakke a ƙarshen wannan babi din. Wa Asma'a, da hadisin Asma binta Umaisin, zai kawo shi mausuli a can kitabu a gazo ta Khaybar insha Allah ta'ala.
Imam Bukhari ce qala haddathana Abdullah ibn Muhammad al-Ju'fi qala haddathana Hisham qala akhbarana Ma'mar an az-Zuhri qala haddathana Urwa ibn az-Zubair anna Ubaydullah ibn Adi bin Khiyar anna Ubaydullah ibn Adi bin Khiyar akhbarahu anna al-Miswar ibn Makhrama wa Abd ar-Rahman ibn al-Aswad ibn Abd Yaghutha qala lahu ma yamna'uka an tukallim akhaka khalaka Uthman fi akhihi al-Walid bin Uqba wa kana akthara an-nas fihi فيما فعل به. قال عبيد الله فانتصبت لعثمان حين خرج إلى الصلاة وقلت له إن لي إليك حاجة وهي نصيحة، فقال أيها المرء أعوذ بالله منك. فانصرفت، فلما قضيت الصلاة جلست إلى المسور وإلى ابن عبد اليغوث فحدثتهما بالذي قلت لعثمان وقال لي، فقال قد قضيت الذي كان عليك. فبينما أنا جالس معهما إذ جاءني رسول عثمان فقال لي قد ابتلاك الله. فانطلقت حتى دخلت عليه فقال ما نصيحتك التي ذكرت آنفا؟ قال فتشهدت ثم قلت إن الله بعث محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأنزل عليه الكتاب وكنت ممن استجاب لله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وآمنت به وهاجرت الهجرتين الأوليين وصحبت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ورأيت هديه، وقد أكثر الناس في شأن الوليد بن عقبة فحق عليك أن تقيم عليه الحد. فقال لي يا ابن أخي أدركت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ قال قلت لا، ولكن قد خلص إلي من علمه ما خلص إلى العذراء في سترها. قال فتشهد عثمان فقال إن الله قد بعث محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم بالحق وأنزل عليه الكتاب وكنت ممن استجاب لله ورسوله وآمنت بما بعث به محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وهاجرت الهجرتين الأولين كما قلت وصحبت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وبايعته والله ما عصيته ولا غششته حتى توفاه الله. ثم استخلف الله أبا بكر فوالله ما عصيته ولا غششته. ثم استخلف عمر فوالله ما عصيته ولا غششته. ثم استخلفت أفليس لي عليكم مثل الذي كان لهم علي؟ قال بلى. قال فما هذه الأحاديث التي تبلغني عنكم؟ فأما ما ذكرت من شأن الوليد بن عقبة فسنأخذ فيه إن شاء الله بالحق. قال فجلد الوليد 40 جلدة وأمر عليا أن يجلده وكان هو يجلده. وقال يونس وابن أخي الزهري عن الزهري أفليس لي عليكم من الحق مثل الذي كان لهم؟ قال أبو عبد الله البلاء من ربكم البقرة ما ابتليتم به من شدة. وفي موضع البلاء ابتلاء والتمحيص من بلوته ومحصته، أي استخرجت ما عنده يبلو يختبر مبتليكم أي مختبركم. وأما قوله بلاء عظيم النعم وهي من أبليته وتلك من ابتليته. Wannan sharin hadisi gashi nan muna lokaci kuma jibo Allah samu dace. Imam Bukhari ce haddathana Abdullahi ibn Muhammad al-Ju'fi, Abdullah dan Muhammad al-Ju'fi ba mu hadisi. Qala haddathana Hisham, Hisham ba mu hadisi. Qala akhbarana Ma'mar, Ma'mar ba mu hadisi an az-Zuhri, Imam az-Zuhri. Qala haddathana Urwa bin Zubair, Urwa dan Zubair ba mu hadisi anna Ubaidallah ibn Abdullah ibn Khiyar, sha Ubaidullah dan Abdullah dan Khiyar ko Ubaidullah bin Adi bin Khiyar kai akhbarahu ya bashi hadisi, ya ba Urwa hadisi kenan. Annal Miswar bin Makhrama, cewa Miswar dan Makhrama wa Abdurrahman ibn al-Aswad ibn Abd Yaghuth, da Abraham dan Absu Abdul Aswad ko dan Abd Yaghuth, qala law sun ce da shiwa Ubaidullah dan Khiyar kenan, ma yamna'uka an tukallima khalaka Uthman, me yasa ba za ka yi wa kawunka Usman magana ba fi akhihi al-Walid ibn Uqba, game da ɗan uwansa al-Walid bin Uqba.
Kun fahimta? Wannan hadisi mun kan tashi a baya, masu bin karatun sun san da wannan abin, cewa an kawo ƙarar Walidu ne cewa ya sha giya. Kun fahimta? Yana gwamna aka kawo ce ƙarar ya sha giya. Usman ya ce ina shaidun ya sha giya din? Aka kawo shaidu, sai zama akwai laus, akwai abin da ake ce laus a ƙa'ida ta alƙalanci da hukunci, shine a samu wasu circumstances wanda suka yi attaching da wannan case ɗin, suke nuna cewa akwai kulli a ciki. Ko kun gane abin? Misali, wayannan mutane, Walidu dan Uqba ɗin nan ya taɓa yin wani hukunci akan waɗansu, sai suka ce sai sun ƙulla mai sharri, sai kuma su ne shaidu akan abin. To kaga cewa sai sun ƙulla mai sharri ya zama akwai laus kenan, akwai gibi kenan akan shaidun wayannan mutane. Yaushe makiya za su ba da shaida akan wani abin? To amma sauran sahabbai sun yi tunda sun ba da shaida da wasu abubuwa. Mun dogon sharhi akan karatun ba, ku je ku bincika ku ji abin nan din. Da haka aka zo da ke sosai, kuma ya zama ra'ayin mutane har karkata akan cewa lalle fa ba a yi haddi har yanzu akan wannan ba. Shi kuma Usman yana ƙoƙarin mene? Tathabbut, tabbacin cewa wannan hukuncin kai ya zana mutumin da yake mene ba bari'un, kakka hukunta mutumin da yake bai yi laifin da ake zargin shi akai ba, dole kai taka tsantsan akan wannan abun. Amma Usman ya fi ƙarfin a ce wai dan ɗan uwansa ya yi laifi, a ce wai dan ɗan uwantaka a ce ya ƙetare bai mai hukuncin da ya kamace shi ba. Ina fatan fahimci wannan abu. To ɗan jinkirin da Usman ya birga ya zartar da hukunci akai ɗin ba, shine fa sai zance fa ya fara gunaguni. A'a, haka khalifa ko yanzu dan uwan shi ne kenan. Jama'a, yau kwana nawa da maganan nan, wani ya zo ba da shi da an yi kaza an yi kaza, sai surutu da yawa ya fara yi. To shine waɗanda suka ga to shi wannan Ubaidullah yana da alaka da dangantaka ta jini da sai na Usman, a matsayin kawun shi yake. To me yasa ba zai magana ba? Saboda Usman ya wanke kanshi da zargi da tuhumar da mutane suke masa na ya kasa yin haddi akan wannan din. Shi kuma sai ya ɗauka cewa to bari ya sauke nauyin zumunci ɗin da ke kansa da nauyi na musulunci, bari ya mai magana ɗin. Kun gane karatun? Shi suka ce ma yamna'uka an tukallima khalaka Uthman bin fi akhihi al-Walid bin Uqba, me zai hana ka dan uwanka kawunka magana game dan uwan shi Usman Walid dan Uqba? Wa kana aktharan nasu fi ma fa'ala bihi, mutane sun yawaita, aktharan nasu maza, aktharan nasu alkalama kenan, mutane sun yawaita zance game da abin da ya aikata da shi, ma'ana ya ajiye shi bai hukunci ba. Qala Ubaidullah, sai Ubaidullah ke cewa fantasabtu li Uthmana, sai na tsaya ina jiran Sayyidina Uthman hina kharaja ila salah, lokacin da ya fito zuwa sallah. Wa qultu lahu, da Usman ya zo wuce ni sai na ce da shi inna li ilayka haja, ina da wata buƙata zuwa gare ka, wa hiya nasihatun, kuma wani buƙata ba wai ka bani kuɗi ko wani abu ne, nasiha ce zan gabatar maka. Fa qala, sai Usman ya ce da shi ayyuhal maru, ya kai bawan Allah, a'udhu billahi minka, ina neman tsaye da gare ka, baka tashi ba sai da ka na ci dan zai sallah sallah zaka tare ni. Fansarabtu, shikenan Ubaidullah sai juya sai tafi. Falamma qaritu salata, lokacin da Usman ya gama mana sallah, ni ma na gama sallah, jalastu ila al-Miswari wa ila Ibn Abd Yagutha, sai na je na zauna wajen abokina Miswar da Ibn Abd Yaghuth. Fa haddathtuhuma, sai na ba su labari billadhi qultu li Uthmana, da abin da na faɗa Usman, wa qala li, na kuma ba su labarin abin da shi Usman ya ce da ni. Fa qala, su biyun sai suka ce qad qadaita alladhi kana alayka, ka sauke nauyin da ke kanka na zumunci da nasiha matsayinka na musulmi. Ina fatan fahimta. Wani lokacin ko kana gan ba a yadda ba ka faɗa. Fa bainama ana jalisun, Ubaida ce ina zaune ma'ahuma tare da abokan nawa, idh ja'ani rasulu Uthman, sai ga dan aiken Usman, shine rasul, dan aiken Usman ya zo min. Fa qala li, suka ce da ni qad talakallahu, lalle Allah ya jarabce ka. Ba a san abin da ba, suna tsammanin Usman ya fi shine ko zai wani hukunci akan shi. Amma da kafan talaktu, sai na juya na tabar dan aiken, hatta da khaltu alai, har sai da shiga wajen Sayyidina Uthman. Fa qala, sai ce da ni ma nasihatuka allati dhakarta anifan, menene nasiha ka da ka ambata kace zaka yi mun dazu? Qala, sai ce fa tashahhadtu, Sai ne khutbatul haja, shine tashahad ne shahada, innal hamdalillah nahmadu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Thumma qultu, bayan na gama shahada, na gama khutbatul haja, sai ni ce da shi: inna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, lalle Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa anzala alaihi alkitaba, ya sauka masa da littafi. Wa kunta mimman istajaba lillahi wa lirasuli sallallahu alaihi wa sallama. Kai Usman, kana ga cin wanda suka amsa kiran Allah, suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa amanta bi, kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hajartal hijrataini ulayni, sannan kai hijira guda biyu. Na farkon da aka fara shine hijira zuwa Habasha, duka guda biyu Usman yayi. Wannan kuma mene falala ce. Wa sahibta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ra'aita hadiyahu, kuma kaga shiryar manzon Allah, ya yake yi da matsaloli in sun taso, ya yake da masu laifin an kama su. Wa qad akthara nasu fi sha'an Walid bin Uqba, ina ga maka mutane sun yawaita zance fa game da sha'anin Walid ɗan Uqba. Fa haqqun alayka an tuqima alayhi al-hadd, lalle ya zama dole a kanka ka tsaida mashi haddi. Ina fatan fahimta. Kaga Ubaidullah ya karkata, ya gamsu akan shirin aka bar kenan shi ma. Qala fa qala li ya ibn akhi, sai na Usman ce da ni: ya kai dan dan uwana, adrakta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai sahabi ne kai ma? Qala, sai ya ce, qultu, nace, la, a ban zauna da manzon Allah ba, in ji Ubaidullah. Walakin qad khalasa ilayya min ilmihi, lallai ilimin manzan Allah, karanta manzan Allah ta saɗaɗo har zuwa a gare ni. Ma khalasa ila al-azra'i fi sitriha, irin yadda ilimin manzan Allah ke saɗaɗawa har wajen al'azra, ita ce budurwa riƙaƙƙiya, wadda a Larabawa al'adarsu suna ko ba ta fita ko cefa ne. A al'adar Balarabe, idan budurwa ta kai budurwa, to sai dai ta koma ɗaki ta zauna a can wani waje ake kulle ta. Da an ga wani namiji ya gilma, ce kai waye can, ce a yayin ta, to shikenan. Wato ana kafa kafa da mata, ka a jawo abun kunya. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah zai samu dace. To amma duk da haka kaga tana killace da wancan gadin da ake, amma ai karatun manzo Allah na isa a gare ta ko shi ne ke cewa to duk irin yadda karatu ke za, to ni ma karatun manzo Allah sai ga haka na san hukuncin hukunce ni ma kenan. Qala ce sai Usman ce fata, sai mutum ya ce fata shahada Usmanu, sai da Usman sai shahada ya khutbatul haja. Faqala, sai ke cewa: inna Allah qad ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam bil haqq, lalle Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiya. Wa anzala alaihi alkitaba, ya saukar da littafi gare shi, shine Alqur'ani. Wa kuntu mimman istajaba lillahi wa rasuli, gaskiya ina daga cikin wanda suka amsa kiran Allah, suka amsa wa manzansa sallallahu alaihi wasallama. Wa amantu bima ba'atha bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuma na yi imani da abin da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa hajartul hijratayn ulayni, na yi wa'annan hijirori guda biyu na farko, kama kulta, kamar da yadda kanka ka faɗa. Wa sahibtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa bay'atu, kuma na masa mubaya'a. Wallahi ma gashashtu, da na manzon ba Allah mubaya'a, zan mai da'a, wallahi ban saba masa ba, ma asaitu, ban saba masa ba, bai taba ce ni kaza in ki ba ko bar kaza in ki bari. Wa ma gashashtu, sannan ban ha'ince shi ba. Ina fatan fahimta, ban ci amanarsa ba. Hatta tawaffahu Allah, har Allah in shirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Summa stakhlafa Allah Abubakar, sannan Allah ya sa mana Abubakar zama shine khalifa. Fa wallahi ma asaituhu wala gashashtuhu, ina rantsuwa da Allah ban saba masa ba, sannan ban ci amana sai na Abubakar ba, ban mai algus ba, ban mai ha'inci ba. Yadda nake a gaban shi haka nake a bayansa ma. Sai ya ce hatta tawaffahu Allah, har Allah a ko sun mastukhlifa Umar. Ana nan Abubakar ya rasu, aka khalifanta mana sai na Umar. Fa wallahi ma asaitu wala gashaitu, haka zuwa da Umar ban saba mai ba, ban ci amana ba, ban mai algus ba.
Summa stukhliftu, ana nan manza Umar ya rasu, aka naɗa ni a khalifa. Afalaysa li alaikum mithlu alladhi kana lahum alayya? Ashe ban da irin haƙƙi, ban da haƙƙi akan ku yanzu talakawa na, irin yadda wa'ancan shugabanni nawa da manzon Allah da Abubakar da Umar suke da shi a kaina, da da'ar da ne masu, ku ba ku min da'a irin haka ba? Da ban ha'ince su, ku ba ku ƙi ha'inta ta ba? In an yaɗa ƙarya ku faɗa ita da kanku. Wallahi sai ce mene? Ƙala bala. Sai Ubaidillah ce gaskiya ne, haƙoƙin da kai da da'a da kai rashin saba na gabar kai duk kana da su ma akan mu. Ƙala sai ce fa ma hadil ahadith allati tablughuni ankum, to wani in zance ne wa irin gulmamaki ne suke isa a gare ni da gare ku cewa kun ce kaza, kun ce kaza, me yasa ba a tunkare ni akan wannan kaza ɗin nan ba? Fa amma ma zakarta min sha'an Walid, amma abin da ka faɗa game da al'amarin da ya shafi Walid bin Uqba, fa sana aqudhu fihi insha Allah bil haqq, babu shakka za mu kama shi da gaskiya insha Allah akan abin da yayi, ma'ana za mu yi hukunci a kansa. Sai yake cewa ƙala ya ce fajaladal walida 40 jalda, sai na Usman ya zana wannan Walid dan Uqba din bulala nawa? Bulala 40, wanda asalin dama mashayin giya bulala nawa ake masa? 40. Ijtihadin khalifa ne ko kai sama da haka zuwa 80 din. Wa amara Aliyan an yajlidahu, ya ce sai na Aliyu dan Abi Talib, malin zauna da kyau, Abi dan Abi Talib ya zane shi. Ina fatan fahimta. Shi Ali kuma mukanta a baya sai sawa ne Hassan ko sai ne ya sa shi ya zana Walidu din. Wa kana huwa yajlidu, ya kasance shi Aliyu shi ke zane shi, amma mun ji a baya cewa shi ke zane da umarnin shi. Dan aka ce sarki ya gina masallaci ba ana fi mene ba, ya ba da umarni, sai zama to shi ya ba da umarni aka zane Walidu din, shi yasa aka dangancewa shi ke zane shi din. Qala Yunus ibn wa ibn akhi az-Zuhri an Zuhri, Yunus dan Yazida da kuma dan uwan Ibn Shihab az-Zuhri suke cewa afa laysa li alaykum min al-haqq misal ladhi kana lahum, cewa ashe ban da haƙƙi akan ku irin yadda suke da shi, misal ladhi kana lahum, kamar yadda su sauran magabata na suke da shi a kaina, ni ban da shi akan ku. Ma'ana ya ƙara fito da waccan ma'ana ta farko a da makanta cikin hadisi din. Jama'a kun gano wannan karatun ko? To shi ne Imam Bukhari ke cewa qala Abu Abdullah, Abu Abdullahi al-Bukhari yake cewa bala'un min rabbikum. To me ka sa Bukhari kawo wannan magana? A cikin hadisin za mu cewa da Miswar da Ubaidullah ya koma wajen abokansa suka ce ya kuka da dan uwan naka? Sai ce kaji abin da ya ce da ni. Suka ce tab ai ko qalibta la kallahu. Ina fatan fahimta. Eh, shine da aka ce dan aiken Usman kai ya zo yana kiran shi, suka ce qadibta la kallahu. To wannan kalmar ibtalaka ita ce kawai Bukhari ke so ya gaya mana me ma'anarta. Kun gane ko? Sai ce bala'un min rabbikum azim. Wannan kalmar ta zo a cikin ina? A cikin suratul Baqara. Me farkon ayan ma? Wa fi wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyi nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Cewa ka faci labarin mutanen wane a Fir'auna ko lokacin da yake ɗanɗana muku azaba, ya janku ya raye da matanku, sai Allah ce wannan yana ga cin bala'i mai girma. To me ma'anar bala'un a wannan aya din? Shine sai ce ai mabtulitum bihi min shidda, abin da aka jarabce ku da shi na tsanani. Fi zalikum bila ai a tsanani, jarabawa, cutuwa da azabtuwa kenan. Wa fi mawdin, akwai wurin kuma da kalmar ta zo albala'u shine al-ibtila'u, takan zo da ma'anar ibtila'u mene? Jarabawa. A can ta zo da ma'anar mene? Tsananin azaba da ɗanɗana ƙoba. Nan kuma a wani wajen ta zo da maganar mene? Al-ibtila'u, jarabawa. Wa tamhis, da bambance tsakanin tsakuwa da tsaba. Sai ce kaman ka ce man balautuhu wa mahastuhu, kaman ka ce balautuhu ko kuma ka ce mahastu, ai istakhrajtu ma indahu.
Shine na fito abin da na jarba, na testing ɗin shi, na gana me yake tare da shi. Ina fatan fa na ce balautu fulanan, kakan faɗa kan mene? Na jaraba shi, don haka fa aminu bihi, ko amince mashi. Ko mun ci abin ko? Ma'ana na jaraba shi, na ga gaske shi, sai ka ce balautu fa alimta annahu zu amanati, misali. Ko mun ci abin? Yawwa. Sai ce yablu, wannan kalma ita ma ta zo yablu a cikin Qur'ani. Sai ce yaktabiru, ma'anarta shine yana jarabawa. Sai ce mubtalikum, ita ma wannan kalma ta cikin Qur'ani ko? Mu inna Allah mubtalikum bi naharin ko? Mubtalikum, ma'ana mubtalikum ai mukhtabirukum, Allah zai jaraba ku. Jaraba ku shine a ga cewa me za ku ba da amsa, me zai bayyana a gare ku na imani ko rashin imani. Wa amma qauluhu, amma faɗin Allah a wani bala'un azimun ɗin nan, akwai inda kalmar ta zuwa Qur'ani kuma tana mene? Bala'un azim ai ni'ima mai girma, kuma a nan kuma ba azaba da raɗin uquba ba. Kun fahimci abin? Akwai inda zuwa tana cin bala'un azimun ai tana nufin mene? Tana nufin jarabawa mai girma da Allah ya ta ba ku ni'ima. To sai malam ke cewa, sai ce an-ni'am, abinci shine abin nufi a nan wajen an-ni'am ita ce ni'ima. Kamar da Allah cewa nabluukum bi sharri wal khairi, zaka kalmar bala takan zama alkhairi, na jarabawa ta alkhairi ko kuma jarabawa ta ni'ima. Sai ce wa hiya min ablaituhu, ita kalmar daga ablaituhu ne. Wa tilka manibtalaituhu, wacce kuma ta azaba manibtalaituhu. A dunkule ita wannan fassara da Malam Bukhari ke so ce maka, ita kalmar ibtila'u da albala'u din tana ɗaukar ma'ana guda nawa kenan? Uku. Dan kuga ya zo da ma'anar mene? Albala'u ma'ana ashidda. Ya zo da ma'ana kuma albala'u da ma'ana mene? Iktibar ko jarabawa don a gane abin da ɗinka. Sannan ya zo da ma'ana ko mene? An-ni'ima. Da haka suka ce ita kalmar zawatul adad ce. A larabcin sun ce zawatul adad, kalma mai ma'ana guda biyu masu kishe juna. An ce ni'ima, bala'u ni'ima, an ce bala'u kuma mene? Tsanani. Ina fata kaga sun sha abin nan. Ina kamar alkhafa'u tana ɗaukar ma'anar mene? Bayyanarwa, ɓoyewa. Tana ɗaukar mene kuma? Bayyanarwa. Kamar da Allah ke cewa wa anna sata akhad ukhfiha litujza kullu nafsin ma tasa bima tas'a, ko cewa lalle sa'a ta kusa zuwa, akadu ukhfiha. Ma ma'ana akadu ukhfiha? A ina ina kusa da ɓoye, dama ya ɓoyen take ai. Ina fatan fahimta. Amma me ma'ana akadu ukhfiha? Ina gab da in bayyanar da ita. Ina fatan ba to kaga ta zo da ma'anar ta can bayyanarwa, nan kuma to a cikin larabci suna nufa da yawa fa zawatul addat, waɗanda suna ɗaukan wannan da wannan. Da haka kana buƙatar ka goge da fahimta wannan abubuwa ɗin. Allah sa fahimci abu. Har littafai malamai sun rubuta akan wannan babi. Da haka ita kalmar bala tana ɗaukan wannan ba'addat, ni'ima da azaba. Sannan tana ɗaukan ma'ana ta uku, shine mene? Testing, jarabawa. Ko mu ci wani abun ko? Allah sa mu dace. Wannan hadisi ya ce mu lokaci za mu ja barki, sai in Allah ya kai mu gobe sai mu tayi game da sauran masail ke da alaka da hadisin da wasu abubuwa insha Allah ta'ala. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka amsa mana bukatun mu gaba ɗaya da muke so a wajenka. Allah ka sa aljanna firdausi kuma a gare mu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.